Na uku, idan miji yawa matarsa ƙarya. In ka ce wai duk zaman da za ku yi sai kun yi gaskiya tsakaninka da matarka, zai yi wahala ta yadda da kai. Akwai lokacin da sai ka yar ƙarya yar kankanuwa, sai dai kawai kar ta yi yawa ne, domin idan ta yi yawa za ta gane, in ta gane ko ba za ta ga mutuncinka ba. Haka za ka yi, sun ma'amanu sun makafaru ko musamman wanda yake da wannan rikicin, duk mai mata biyu zuwa abin da ya sama, ko ya sai ya yi ƙarya, ko da niyya ko ba da niyya ba, ko ya sani ko bai sani ba. Ka san ba waɗanda suke da mu'ujiza cikin mu'amala irin ya mace. Kai ne ka kawo ta gida, kake ba ta cefane, ka fi ta shekaru, ka fi ta hankali, ka fi ta komai, amma a zo wani lokaci kana jin tsoronta. Ba wai tsoro na za ta yi maka duka ba, tana maka kwarjini, ba ka son ka saba mata. Shi ne wani ke cewa innal uyuna allati fi ainiha uwaru qatalnana huwaru qatalnana thumma la yuhyina qatlana yasra'na dhullubbi hatta la haraka bihi wa hunna adhafu khalqillahi insana. Yace kaga duk idan da ya hada launi guda biyu, ga fari ga baki ga kuma wata gira, sukan kashe mu ba tare da mun san sun kashe mu ba, su soke mu da tsinin ido ba da tsonan mashi ba, su yi mana illa a zuci. Sukan kayar da mutumin da yake mai dabara har kaga baya iya motsi, bayan su suka fi kowa rauni. Mu'jizar ya mace ɗin kenan. Duk mai mace biyu ko yaya, wallahi ko da niyya ko ba da niyya ba, wata rana sai yayi ƙarya. Manzo Allah ya ce an yafe maka, babu komai.